Tofa turƙashi. Tun bayan wasu zantuka da madugun diflomasiyyar Najeriya kuma ministan harkokin wajen Najeriya wato Yusuf Tuggar ya gabatar akan jamhuriyar Nijar tare da gwamnatin sojojin juyin mulki akan dai hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin wato Muhammad Bazoum, al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, wanda har ta kai ta kawo a yau ɗinnan al'umma daga jamhuriyar Nijar sun ɗauko wani tonon asiri akan ministan tare da ƙasar Najeriya, wanda za ku ji wasu batutuwa na abun kunya da ministan ke ƙoƙarin yi, duk da cewar akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar ɗin ta fuskar addini da kuma al'adu da wasu al'amura na ci gaban ƙasashe. Wannan ta sa wani jigo a jamhuriyar Nijar ɗin ya amayar da abin da ke akwai, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai Allah ya daidaita tsakani ya kuma tabbatar mana da zaman lafiya. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Wai me ke damun madugun diplomasiyar ƙasar tarayyar Najeriya ne, ministan harkokin waje Isufu Tugar? Me ya taba masa ƙwaƙwalwa ne wai har yake waɗansu zabure-zabure akan Nijar? Tsammaninsa ba mu san alaƙarsa ta kwaɗayin dauɗar duniya ba ne da ke sashi halhalniya bayan Faransa da wasu rubabbun 'yan siyasa makusanta ga tsohon shugaban ƙasar Nijar da an hambare tun a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Yusuf Tuggar, kana zaton ba mu san shiga da fitar da kake yi ba ne domin neman biyan buƙatar Macron, shugaban ƙasar Faransa? Shi yasa kake ƙoƙarin gurɓata kyakkyawar alaƙa da zamantakewa da makwabtaka da zumunci da ke tsakanin Najeriya da Nijar na iyaye da kakanni? Wai kai ga mai girman kai ko? Kai ga mai iko, wai kai kana minista, shi yasa kake hargagen cilasta ma Nijar bin ra'ayin Faransa. Saboda mun sani wannan ba ra'ayinka ba ne, Yusuf Tuggar, kuma ba tunaninka ba ne, ra'ayi ne na Macron, shine ubangijinka a yau, wanda ke maka wahayi na cin amanar 'yan uwanka musulmi na Nijar, makwabta aminai na ƙasarka tarayyar Najeriya yau shekaru aru-aru. Kai Yusuf Tuggar, yaushe ne ma wai kai kasan Faransa tukuna? Har ka zo kana taratsi wai dole sai an saki tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, kuma dole a bar shi ya fita ya je wata ƙasa ta daban ya zamna, sannan ku wai ku yarda ku zo a zamna teburin sasantawa da Nijar. Har kai ka isa? In kai dolo ne shashasha maras tunani, ai sauran 'yan Najeriya su suna da hankali. Wai har mun ji wai kana cewa wai jami'an tsaron ƙasar Nijar sun bar fagen daga sun koma cikin biro, wai haka ce wai waɗansu yankuna da dama na Nijar 'yan ta'adda sun mamaye su saboda jami'an tsaron sun kasa cika aikinsu. Yanzu kai Yusufu Tuggar, ina so in tambaye ka, wai shin ko ka manta ne da lokacin da Boko Haram ta yi ma Najeriya acaca, sojojin ƙasar Najeriya suka rasa zamne suka rasa tsaye, suka kasa taɓuka komi domin ceto al'ummar ƙasar ta Najeriya? Sai da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka ɗauɗa mara da makamman yaƙi suka shiga Najeriya ɗin ba dare ba rana, suna fatattakar 'yan Boko Haram har sai da suka tarwatsa su ga baki ɗaya. Wannan ku ai ba wani dogon tarihi ba ne, Yusuf Tuggar, ballantana a ce ka manta da shi. Koko kana son ka ce baka san cewa General Tchiani, shugaban ƙasar Nijar na yanzu, yana daga cikin waɗanda ke fagen dagar yaƙi da 'yan ta'adda tun a shekara ta 2000 da ta gabata? Sannan ga General Modi, shi kuma kowa ya sani irin ƙoƙarin da ya yi wajen jagorancin rundunoni na yaƙi da Boko Haram a cikin yankin tafkin Chadi tare da samun nasarori da dama. Ga kuma General Tumba da General Salau Barmu da Kanal Mamman Sani Kyawu. A shekarun baya-bayan nan ma akwai Kanal Abdurrahman, wanda shi ma yake cikin rundunar ƙawance ta yaƙi da 'yan ta'adda na Boko Haram. Kai, suna da dama ma daga cikin jami'an tsaro na ƙasar Nijar waɗanda suka taka rawar gani sosai da sosai domin ƙasarka Najeriya ta zauna lahiya. Idan kai baka gode Allah, ka kasance butulu dibgagge wanda bai san hannun hagunsa ba, ya kai Yusufu Tuggar. To su 'yan majalisar dokoki da kuma dattawan Najeriya da ma al'ummar Najeriya baki ɗaya su sun san da haka. Kuma har ila yau suna ci gaba da jinjina ma jami'an tsaron ƙasar Nijar game da zarumtar da suka nuna da kuma ƙoƙarinsu na kiyaye zaman lahiya da kwanciyar hankalin al'ummar yankin Sahel baki ɗaya, har ma da ƙasar taka ta Najeriya da kake tunƙaho da ita a yau.
Saboda haka muna fatan in kunne ya ji, jiki ya tsira. Yusuf Tuggar, Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka sauya hali domin ƙasashen nan namu guda biyu, Nijar da Najeriya, su zamana lahiya. Ƙasashe ne waɗanda mun sani, Allah mu guda, manzon mu guda, littafin mu guda, addinin mu guda, ga mu kuma al'umma guda ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ire-iren ku karnukan Faransa su ne suke son su kawo ta da zamna tsaye da hargitsi su sa a tsakankaninmu. Wannan kuwa abu ne wanda bai dace ba, bai kamata ba. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki duk wani mai hali irin naka Allah ya shirye shi domin waɗannan ƙasashe namu su zamana lahiya.
To wannan kenan, Allah ya kyauta, Allah kuma ya shirye ministan wajen Najeriya domin wannan al'amari da ya gabatar akan mutanen jamhuriyar Nijar da ma gwamnatin sojin Nijar ba abu ba ne wanda ya dace ya dinga tsoma baki yana katsalandan akan irin wannan lamari, domin a kodayaushe sasanci da kuma sulhu ake buƙata tsakanin ɓangarori guda biyu muddin ma suka kasance musulmai. Tsakanin Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ta fuskar addini da al'adu da kuma raya al'amura na ci gaba. Wannan ta jawo kyakkyawar alaƙa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya. Sai dai tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin na 26 ga watan Yulin 2023 da muke ciki, al'umma irin su ministan wajen Najeriya suka fara tofa wasu albarkacin bakinsu inda suke wasu maganganu marasa daɗi akan jamhuriyar Nijar ɗin. A baya-bayan nan dai ministan Najeriya dai ya ce ba za a taɓa sulhu ba kuma ba za a cirewa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi ba in har ba za a saki tsohon hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ba, wato Muhammad Bazoum. Tare da wasu maganganu dai da yi wanda ba su yi wa mutanen jamhuriyar Nijar ɗin daɗi ba. Hakan ta sa sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin su ma suka mai da martani akan in har sai an zauna a teburin sulhu wajen sakin shugaba Muhammad Bazoum, to wannan sulhu dai sai dai a haƙura a ci gaba da kasancewa da takunkumin a jamhuriyar Nijar ɗin, domin akwai wasu badakaloli da kuma wasu al'amura da suke binciken shugaba Muhammad Bazoum ɗin wanda sai sun tabbatar da shin yana da laifi ko kuma ba shi da laifi, sannan za a san yadda za a yi da hamɓararren shugaban ƙasar. Hakan ta jawo dai al'umma suke ta tofa albarkacin bakinsu da wasu batutuwa dai kama daga Najeriya har kuma jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda muka kawo muku wannan rahoto dai, abun kunya ne a ce ana faɗawa ministan wajen Najeriya irin wannan maganganun, duk dai babu wani abu da ya jawo sai dai bakinsa da ya faɗa da ya tofa albarkacin bakinsa wajen rashin faɗan maganganu wanda ya dace. Hakan ta jawo masa koma me ya ji koma me ya gani laifinsa ne ba laifin wasu ba. Amma dai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karkato da hankalinsa ya fuskanci cewa Nijar da Najeriya uwa ɗaya ce uba ɗaya, ya daina marawa Faransawa da Macron baya da kuma wasu ƙungiyoyi wanda ba za su haifar da ɗa mai ido ba a wannan tafiya. Muna roƙon Allah ya shiga tsakani ya kuma daidaita al'amarin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya. Fatan mu dai Allah shige mana gaba ya mana gamdakatar ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka tare da fatan alkhairi a gare ka, dubun alkhairi mara adadi. Sannan muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.